Bayan iyayen shi sun zo an gama magana, sai yake samu na. Yake ce min yana son mu fara siyayyan kayan lefe. Aka fara gini, aka fara siyan lefe, komai ni nake siyowa.
To an kawo miki kayan lefen?
A'a, shekaran jiya na samu labari zai yi aure. Jiya aka kai lefen shi.
Yanzu idan ya ce zai dawo a yi da shi, za ki amince?
Eh to, ba zan ce ba na son shi ba.
Kenan za ki amince in ya dawo? To kin shirya yanzu ƙofa a buɗe take idan kin samu wani ya fito?
Insha Allah. To sunana Sa'adatu Tijjani, amma an fi sani na da Kairat.
Na'am, Kairat daga wace unguwa?
Daga unguwar Kabara.
To ya aka yi kuka haɗu da naki saurayin?
Na je unguwa, na fito daga layin sista na. Na je wucewa kawai sai irin ya taho haka ya buɗe ni da ƙura. Har na yo gaba sai na ga ya ɗan yi fakin. Sai na koma na yi nokin haka, sai na fara ɗan yi mishi masifa. Ina gaggaya mishi maganganu. Ni da sista na ne dama. Sai ya ce mata gaskiya wannan ta burge ni, don Allah ki bani ita. Kawai ta nan muka fara soyayya da shi sosai.
Shi ɗan ina ne?
A Matan Fada yake, railway.
To daga nan ya soyayya ta ci gaba da kasancewa?
Mun yi soyayya da shi sosai. Shekarun mu 4 tare da shi. Muna soyayya.
Amma manya sun shiga ciki?
Eh, iyayen shi sun zo gidanmu.
To ya soyayya ta kasancewa? Wane irin kulawa ya dinga baki a lokacin?
Ya bani kulawa sosai. Yana zuwa school ɗinmu, idan zan je unguwa yana kai ni, zai dawo da ni. Duk inda zan je ina faɗa mishi.
To kun taɓa samun saɓani ne ko wani abu?
Eh to, ka san masoya ai yau da gobe dole za a samu saɓani. Amma ba na rabuwa ba. Kawai dai za mu yi faɗa mu shirya.
To tsawon wane lokaci misali yana miki sayayya haka ya kashe miki kuɗi ko wani abu haka?
Sosai ma kuwa.
To a tsawon wane lokaci da kuke soyayya, me da me aka gano a tsakaninku?
A tsakankaninmu?
Eh.
Mun yi da shi za mu yi aure a shekarar.
Eh, shi tsakaninku misali ba a gano cewa kuna da wata dangantaka ba?
Da kakana da kakan shi ne uwarsu ɗaya ubansu.
To wane shiri kuka yi misali ke da shi bayan shiga iyaye ciki na ganin kun yi aure?
Bayan iyayen shi sun zo an gama magana, sai yake samu na. Yake ce min yana son mu fara siyayyan kayan lefe da sauran abubuwa. Na ce mishi to shi kenan. Ya ɗauke ni muka je zan ga filayen shi a 'Yan Kaba da Tudun Yola da Gaida. Ce in zaɓi ina zai gina. Sai na ce mishi na fi son Tudun Yola. Muka je cikin Shoprite muka siyo wani irin zane ne na gida haka.
Eh.
Muka siyo na zaɓa. Aka fara gini. Aka fara siyan lefe, komai ni nake siyowa.
Misali kuɗin yake baki ko kuma turo miki yake ki zaɓa?
Mm-mm, kuɗin yake bani na je na siyo.
In kin siyo shi kuma sai ya karɓa?
A'a, sai sun taru da yawa gaskiya sosai.
Kina tarawa a gida?
Eh.
To kamar tsawon lokaci kika ɗauka kina haɗa lefen?
Bai fi irin wata 2 ba haka.
To ƙarshe kin gama haɗa lefen? To an kawo miki kayan lefen?
A'a, shekaran jiya na samu labari zai yi aure. Jiya aka kai lefen shi.
Ina aka kai lefen?
Ban san inda aka kai ba, amma ya tabbatar min da gaske ne.
A ke a ina kika ji labarin?
Kira na aka yi a waya aka sanar min.
Ƙawayenki ne ko kuma 'yan uwansa?
Mm-mm, daga gidansu.
To su gidansu ba su zo sun yi wa iyayenki bayani ba ko wani abu?
Har yanzu ba su zo ba.
To ƙannensa ne suka faɗa miki ko kuma?
Eh, ƙanin shi ne da yake muna chat da shi, sai ya kira ni a waya yake faɗa min za a kai da safe jiya.
Amma ke dama kin san yana da wata budurwar ne?
Bai taɓa nuna min ba kuma ban taɓa gani ba.
Yanzu ya kika ji bayan wannan lokaci?
Na ji ba daɗi sosai. Ina ma kan ji.
Yanzu to kin faɗa a gida?
Eh.
To an yi ƙoƙarin a tuntuɓi gidansa a ji menene ya faru?
Gaskiya ba wanda ya ji.
To shi ya kika tunkare shi da magana?
Da na kira shi nake tambayan shi, sai yake ce min bari ya zo gidanmu muyi magana. Da na je shi, da ya zo shi ne yake faɗa min wai aure za a yi mishi.
Auren dole kenan.
To haka dai yake nufi.
Yanzu ke a gida baki ƙoƙarin a je a samu iyayen nasa a ji menene ya janyo, tunda sun zo sun nema ya kamata su zo su janye inda akwai wani abu.
Mun yi magana da mamanmu, ta kira ƙaninta da wanta dai ta faɗa musu haka. Shi ne wannan ta ce zai samu wasu ya faɗa musu sai su je. To tun dai shekaran jiya yanzu ba su je ba, ba su dawo sun faɗa ba.
Yanzu ke kina samun bacci a wayannan kwanaki?
Bana iya bacci.
Ya kike ji amma a ranki?
Ina jin ƙunci kuma kowane lokaci ina tuna shi.
Yanzu daga wannan rana zuwa yanzu yana kiran ki?
Sosai ma.
To me ya ce miki?
Wai in yi haƙuri in fuskance shi, in tsaya in fahimci me zai ce mani. Haka yake faɗa min.
To ke kin fahimci saƙon nashi ko har yanzu baki fahimci inda ya dosa ba?
Ba wani abu da zai gaya min.
To yanzu meye matsayinki?
A gurin shi?
Eh.
Ba ni da wani matsayi.
To ke baki da wani saurayin ne dama sai shi?
Mm-mm. Gaskiya ba na kulawa tun da ya hana ni. Ko irin social media ma ba na yi in yi posting, sai dai in yi private account.
To wane jan hankali zaki ga maza masu irin wannan halin?
Gaskiya ba daɗi, abin yana taɓa zuciya. Mutum ya san ba aure zai ba, ya daina zuwa yana ɓata wa 'yan mutane lokaci.
Yanzu idan ya ce zai dawo a yi da shi, za ki amince?
Eh to, ba zan ce ba na son shi ba.
Kenan za ki amince in ya dawo? To za ki yarda ki je a matarsa ta biyu?
Mm-mm, na haƙura.
To kin shirya yanzu ƙofa a buɗe take idan kin samu wani ya fito?